Allah ya saka da alkhairi. Muna gabatar da wannan ba gagarumin wannan unguwa, wato wannan masoya manzan Allah Kukar Ɗan Jalli. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya. Amin, saboda shugaba sallallahu alaihi wasallam.
To, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, sai a shiru, a tsit, a saurari karatu daga bakin maulanmu a Shek Malam Ubala Haya Adakawa radiyallahu ta'ala anhu. Allah kamar Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah jama'a sai a shiru, Allah ƙara lafiya, a hau lafiya, a sauka lafiya. Allah ji kan yaya. Amin dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa ba'adu. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan waje mai albarka saboda munasaba ta ƙaunar Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Allah ya saka da alheri. To, kamar inda aka sani, annabi annabin duniya ne. Tunda duniya take ba ta taɓa ganin annabi irin Annabi Muhammadu ba. An yi annabawa iri-iri, kala-kala a wannan duniya wanda sun isar da saƙon sarki Allahu akan kalmar la ilaha illallah. Misali a gurguje, akwai annabin farko, Annabi Adam. Annabi Adam alaihi salatu wassalam, Allah ya kirkire shi a sama, ya tara mala'iku a inda ba sama, saman saman bakwai. In an ce saman saman bakwai, inda ba sama kenan. Sab'a samawati ɗibaƙa. To an haure nan an shiga lahutu, lasutu, malakutu, jabarutu, ƙaharutu da makamantansu. To nan Allah ya tara mala'ikun gaba ɗaya, ya ce zai ƙirƙiro wani mutum guda ɗaya. Wannan mutum guda ɗaya Adam, za a ƙirƙiro da taɓo. Taɓon nan kala 11. Akwai farar ƙasa, akwai jar ƙasa, akwai baƙar ƙasa, akwai ƙasa mai kanwa-kanwa da mai gishiri-gishiri da mai ƙarni-ƙarni da mai ɗaci-ɗaci da mai bashi-bashi da mai ɗoyi-ɗoyi da mai sikari-sikari. Duk nan da ita aka halice mu, da ita aka cuɗanya aka halicci babanmu. Allah ya kwaɓa wannan ƙasa kala 11, suranta Annabi Adam misali. Ya ɗauko ruhi, ya ce da mala'iku, zan ba shi aro kamar inda na ba ku aro, zan bai zuri'arsa aro. A zuri'arsa wani zai sakan, wani ma ba zai sakan ba, a mace za a haife shi. Wani minti, wani awa, wani safiya zai, wani kwana, wani sati, wani wata, wani shekara. Wani za mu ba shekara 10, wani 20, wani 30, wani 100, wani shekara 1000 za mu ba shi. Akwai ɗan shekara 4000 a duniya, Iwaja, jikan Annabi Adam na 19, shekararsa 4000 a duniya, amma bai taɓa cewa la ilaha illallah ba. Shi sa kai al'umma Annabi Muhammadu, ɗan sittina au saba'ina, inda ka kai 100 to dama mutuwa za ka yi, abin da zai zo gaba dole, ko ka ki ko ka so, sunan ka matacce in ka gota 100. Annabi ya ce karnin ka shekara 100 ne, kana haurawa ka shiga 'ya'ya da jikokinka. To wannan ta sa Allah ya ɗauki wannan ruhi ya jefo jikin Annabi Adam. To jikin Annabi Adam ba ƙofa, a daskare. Wannan rai ya da wurwura wur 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 wur, i kewaya ba ƙofa, i dawo. Allah ce je ka ka shiga jikin wannan taɓon. I kuma zuwa i shiga, ida wurwura ba ƙofa. Allah ce je ka, in ka shiga kashe tilas, ba ci da ka tilas. Shi sa da wannan rai ita sai da ki tsake kan Annabi Adam, sai aka ga yar yar yar. Allah ya ma ado da abu guda bakwai, mu ɗauke.
Annabi Adam yana taɓo, Allah ya canja shi ya zama nama, tsoka, kashi, gurin guntsi, tantakwashi, majina, jini, farce, fata, gashi sun gub. Allah ya ce inna masali Isa inda Allahi ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun kana fa kana kana. Annabi Adam ya miƙe santalele kira sarki Allahu. Allah subhanahu wata'ala ya ce da mala'iku, to zan kirkiro matarsa a jikinsa. Ku ɗauko kujera, Jibrilu da Mika'il a aljanna, ku ɗauko kujera biyu. Suka ɗauko. Allah ce a ɗora Adam a ɗaya, aka ɗora shi. Allah ya ƙirƙiro abin da ake cewa bacci, ijefa annabi Adam na sakan 3, lokacin ba bacci. Allah ya ƙirƙiro shi, yana faɗa jikin annabi Adam sai gyangyaɗa. Allah ya ɗalla haƙarƙarin Adam na hagu, kashi guda ɗaya fau ibuta. Allah ce kun Hawa'a, kai wannan kashin zamo mace irin Adam. Aka kashin yadda wurwuro ya miƙe san taleliyar mace kyakkyawa, fara, doguwa irin Adam, kyansu ɗaya, faɗi ɗaya, tsawo ɗaya, komai ɗaya, sai dai shi sura ɗa namiji, ita sura ya mace. Ya haka zai taɓa ta, Jibril ce mah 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 mah, bari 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 bari. Yace haba Jibrilu, ya za ka hana taɓa abin da Allah ya kirkira ne? Ce ka bari Allah ya halarta ma wannan miƙa hannun da kai, al'umma ka sai sun miƙa, zuri'arka sai sun miƙa, da ka taɓa ko sai sun kama. Amma haka inda kai sai sun wannan miƙa kan sa aura, sai sun yi haka a zance, sun kai hannu. Ko ba a yi? Yanzu tambayi matasa ka ji suna yi. Allah ka tsare mu. Ƙarshen mu'amala in yanke. Annabi Adam alaihi salatu wassalam, Allah sai ya ce za mu bashi ita, amma zan wajabta wani abu na sadaki tsakaninsa da ita, haka zuri'arsa. A kai shi su ga ƙudura Allah, sirrin Allah, alfarma Allah, daraja Allah, rahama Allah, annabi Muhammadu. Aka ɗauki annabi Adam da Hawa aka kewaya da su ƙudurorin Allah, sai aka fuskanci al'arshin Allah. Daga nesa annabi Adam iga su kira uku tana ƙyalli wal wal wal, tana dukan fuskarsa. Yana zuwa gun sai Allah ya kimsa ma ilimin ya karanta wannan sikira guda uku. Sikirar farko an rubuta bismillahir rahmanir rahim, ta biyu alhamdulillahi rabbil alamin, ta uku la ilaha illallah muhammadur rasulullahi. Annabi Adam ya karanta basmala, ya karanta hamdala, izo kan hailala sai ce la ilaha illallah Muhammadu, ya tsaya iyana. Akwai mala'iku a wajen masu ɗimbin yawa, an ba su tasbihi da hailala da hamdala. Suna jin annabi Adam ya tafi sunan manzon Allah, suka daina hailala, suka daina tasbihin, suka daina hamdala, sai gun ya rikide da salatin annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Allah ce Jibrilu, ka gaya Adam mai wannan sunan da na jingina shi da sunana ba a faɗarsa a shiru, in an faɗa ni ma Allah sai na motsa kudura ne masalati. Wannan tasa Allah ce a dawo da Adam. Aka daɗe inda aka halice shi. Allah sai ce Adam, yace tsarki ya tafi daga Allah. Ka je ka ga sirrin tafiya? Yace na gani. To ba dan shi ba da ban halice ka ba. Kana so in baka wa? Yace ya Rabbi ina so. Allah ce ba ni sadaki. Yace ya Rabbi ba ni da komai sai kaina, kaina ma gani na ne. Allah ce to mai wannan sunan da na jingina shi da sunana, kai masalati guda uku, ko kai ma guda 10, ko kai ma guda 20. A saɓanin tarihi na ruwaya, annabi Adam ce sami ina wa bana, na ji zan bi zan yi. Allah ce Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maliku, Dirwanu, Raqibu, Atidu, Munkarun wa Nakirun, ku 10. Wa'annan ku 10 ku za ku rinka kai kawa 'ya'yan Adam, ku zama waliyan Adam. Allah ce ni ne waliyin Hawwa'a, mala'iku ku kuma ku shaida Adam ba ni sadaki. Wannan gun da na faɗa, duk littafin da ka ɗauko mun na fiqh ko hadisi ba zai tsallake nan ba. A ɗaurin aure kenan. Wala nikahu illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adali. Har yanzu haka ike a sama, haka Allah ya a zamanin annabi Muhammadu, shi ma haka ya annaba haka suka yi. Yanzu ne aka rikita auren, amma wannan abun guda huɗu shine aure kawai. In aka yi wannan abun guda huɗu kai, ko an yi addu'a ko ba a yi ba, matarka ta zama taka. A ce ga waliyin mace guda ɗaya, ga waliyin namiji, ga shaidu mutum biyu, ga sadaki, ba ni na baka, a karɓa, aure ya ɗauru. Ko ai addu'a ko ka ai wannan auren ya zama aure kawai. Kuma duk duniya ba malamin da ya ce ma wannan ba aure ba ne. Dan ka je gun malam ka ce akar makallahu ina neman fatawa a duniya, akwai kuɗin aure a musulunci? Zai ce babu, babu shi a musulunci. Abinda Allah ya ambata sadaki, zamanin manzo Allah sadaki su kenan aka shina. Daga sadaki sai wa'annan tarkacen guda huɗu, uku aka haɗe su, su kenan kawai. To aka ɗaura auren. Bayan ɗaura auren su, Allah ya ce a kai su aljanna su zauna.
Qur'ani ya ce qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal janna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba, har zuwa ƙarshe. A ƙarshen mu'amala Annabi Adam ije da zai shiga, sai Allah ya ce Jibrilu, wannan adadin maza ne da adadin mata, juyo da Adam. Ijiyo Allah imanna ma kugu aka girgiza sai ya shiga nan ɗinsa. Allah ce za su fita da ɗai ɗai da ɗai, farare da baƙaƙe da ƙabilu iri iri, za mu cire daga tsatson wannan Adam ɗin. Ƙarshen mu'amala Annabi Adam ya shiga aljanna ya zauna. Da i zauna Allah ya ce ga ɗan itace can, munasaba su biyu, wala ta ƙaraba su biyun, Hawwa'u da Adam. Allah ya ce ga ɗan ice can kan ku ci, amma komai ku ci. Sun ci ne dan mu, inda ba su ci ba muna can a makala aljanna za a zuwa haife mu. Dole su ci wannan abinci. To ai shi ne ma dole su ci. Suka ci, aka fito da su aka ajiye su a duniya. Ƙasa ta farko a duniya wacce ta fara ganin sawun ɗan Adam Adam ita ce Hindu, ƙasar India, a nan aka ajiye shi. Ita kuma wa a Jidda aka ajiye ta. Bayan ajiye su a nan, Allah ya turo Jibrilu izo isa mu Annabi Adam. Allah ya ce za ka je ka yi ɗawafi, ya saukar da Ka'aba wacce ya ƙera ta daga sama, ba irin wannan wacce sa Annabi Ibrahim suka gina ba, a'a, wacce Allah ya ƙera ta da kansa ya saukar da ita. Ka je ka yi ɗawafi. I kai shi i kewaya, i mai da shi Hindu, ya je ɗauko Hawa a Jidda, ika ta kewaya ta ce a Jibrilu, wannan sawun Adam ne, na san duk duniya mu biyu ne, daga ni sai ice gaskiya ne, kai ni gun. Sai ya ce a'a, Allah bai ce in kai ki ba, amma dai ya ce in ka ke ma ki dawafi. Ya ɗauke ta mai da ita. Annabi Adam sai da ya yi haji 100. In ka ɗauki Qissasul Anbiya'i a Ra'isul Majalis, babu ƙirƙirar Annabi Adam alaihi salatu wasalam. Sai ya da haji 100, in yi zo zai dawafi, Allah ka nuna mata ta Hawa'a. In ta zo ta dawafi, Allah ka nuna mijina Adam. Sai da aka yi haji na 100 daidai wa daida. Annabi Adam ya je ina kewayo ina ta neman Hawa'a, ita ma shi take nema, sai Allah ya haɗa su. Da ta hango Annabi Adam, ga ta ta gan shi take nema shekara 100, sai ta yaka Hawa'a, ta juya baya, ta nuna ma bata san wani Adam ba. Shekara 100 nan shi take nema. Annabi Adam da ikewayo sai iganta, sai dai na dawafi, Hawa kin gani na fito a guje. Jibril ijawo shi ice haba Adam, me yasa ka je gunta? Da baka je gunta ba mata ne za su rinka bin ku suna son kuna kau da kai, amma tun da ka ji magana ta kare, ku za ku yi ta bin mata suna ta kau da kai ko suna eh haka kuke zo. Eh, Allah ya sa mu dace. Wa ƙarshen mu'amala ya ɗauko ta suka zauna a Hindu, suka haifi ‘ya'ya biyu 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 guda 20, bai taɓa yi wa ɗa guda ɗaya ba sai na ƙarshe Annabi shi su ɗan Adam. Annabi Adam sai da ya shekara 1000 a duniya ina kira kan kalmar la ilaha illallah. Aka saukar masa da littafi ɗai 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 guda 10 daga Allahu. Isa mutum 40,000 masu imani. Ɗansa kuma Annabi Shisu sai da ya samu shekara 950 yana wa'azi yana kira kan kalmar la ilaha illallah. An baka ba shi littafi ɗai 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 guda 50 daga sama, ɗa da uba littafi 60 Allah ya ba su. Isa mutum 45,000 masu imani. Annabi Idris isa mu shekara 140, aka ce 180, aka ce 160, saɓanin ruwaya. Aka ba shi littafi 30, ya sa mutum 180,000. Shi Annabi Idris ga littafi 60 ga 30, nawa kenan? 90. Annaba uku littafi 90 Allah ya sauka musu. Akwai suhufi Ibrahim, aka ba shi guda 10, ga 90 ga 10, haɗe mun 100. Ya samu shekara 140 yana kira Annabi Ibrahim. Sannan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya kewayen da ya kewaye duniya a wannan zamanin. Sannan Allah ya saukar da Attaura ga Annabi Musa ɗan Imrana, Injila Isa ɗan Maryam, Zabura aka bi Annabi Dawud ɗan Aisha, Alqur'ani Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. To duk annabin da ya zo bayan waɗannan annaban ɗora yake. Misali Annabi Armaya ɗorawa yayi, Annabi Suhununu ɗorawa yayi, Annabi Muhammad Tasar ɗorawa yayi, Annabi Afrasim ɗorawa yayi, Annabi Shusha ɗorawa yayi, Annabi Lugu ɗorawa yayi, Annabi Hubaldu ɗorawa yayi. Ka san duk annaban Allah Yahudawa ne, ba wani Balarabe. Duk annaban Allah Yahudawa ne da Nasara. Duk annabin da ka gani a cikin Qur'ani ba Yahuda ne ko ba Nasare, banda ƙwaya bakwai. 120,000 da 24,000 Yahudawa ne da Nasara. 313 Yahudawa ne da Nasara, banda guda bakwai nan kawai wanda aka ji a bakin manzo Allah. Abdullahi dan Salam ya tambaye shi, a littafin ka akwai annaba? Ya ce eh, nawa ne? 25. Akwai Balarabe irin ka? Duk annaban Allah ya ce akwai. Guda nawa ce? Bakwai. Za ka ga yanzu ce ban kunnen ka annaba Laraba bakwai. Akwai Annabi Ibrahim wa Isma'il wa Hudu wa Lutu wa Salihu wa Shu'aibu wa ana Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi.
Mu kenan mu bakwai. Kaga wayannan bakwai su kaɗai ne Laraba, kuma duk annaban Allah kan ba dan Maka sai manzan Allah shi kaɗai. Duk annabin da ka gani a Maka zuwa yayi. To ƴan uwa, annaban nan ba ɗan shekara 100. Akwai annabin da a zamaninsa shekara 100 shine farkon balaga, Annabi Salu ɗan Kanuka. Kuma da safe suke shuka alkama, da yamma a girbe ta, wata 3 safe, wata 3 dare, kwana ɗaya wata 6. Mu ne yanzu muka zama 'yan gata, da ka kwanta ma sai ka ci gare saurin wayewa, gata aka yi maka. Su na da su ta murgin murgin akan shi muna da an buɗe sai a ga tsakar dare ce kawai, sai ya koma bacci. Allah mu ko zai rahama aka yi mana. To ƙarshen mu'amala in yanki, Annabi Muhammadu shekararsa 23 kacal in musuluntar da duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, mutum da aljan, dabba da dutse da bishiya, duk sun karɓi la ilaha illallah a hannun Annabi Muhammadu. Shekararsa 13 a Maka, 10 a Madina. Duk addini nan kaga ana ta gwagwarmaya, a shekara 23 manzon Allah ya haɗa shi. Waccan shekara 40 ba ta ta annabta, a'a, yana gwarzo, mai amana, mai gaskiya, mai alkawari, mafi sanin haƙƙin ɗan adam. Shi sa ƴan uwa, dole za ga irin wannan majalis in an yi, an gano yanzu ma Annabi Muhammadu in ba shi addini ba yiwa. Ka san wasu na cewa ana maulidi kaza ka, to yanzu na gano ma in ba Annabi Muhammadu ba a addini, baka isa ka bauta Allah ba sai da shi. In kuma za ka iya bauta Allah ba manzan Allah, ɗan laɓe a can kwanar da Allah, ɗan rubuto mun takarda ka ce ga wata ibada ne wa Allah a ɓoye ko a fili, ba annabin ya karɓa, zan ce ƙarya kace, ga Qur'ani, duk da ban haddace ba, ina da abun nan a cikin sa ƙwarai da gaske. Shi sa ƴan uwa, wannan irin majalis yanzu dan wa aka yi wannan taron? Dan wa aka yi? To ni na nan a ransa baya so. Akwai abin da ya fi wannan bala'i? Annabin nan naka ne, nawa ne, an ce ka so shi, in so shi. Duk wanda baya son Annabi Muhammadu, Qur'ani za a ce fasiki ne. Haka Qur'ani ya gaya mana, ya ce ya Annabi, qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtarabtumuha wa tijaratun takashawna kasadaha wa masakin tardawnaha, abu takwas. Allah ce idan wa'annan habba ilaikum minallahi wa rasuli wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allah bil amri wallahu la yahdi al qaumal fasiqina. Shi sa in ka tattara abun nan takwas ka ji ka fi son su akan son Annabi Muhammadu, to ka zama fasiki. Amma ni dan sako ne, mai faɗar Allahu ne. Shi sa ƴan uwa, wannan majalisi Allah ka sa masa albarka, Allah ka faranta duk wanda ya zo nan, duk wanda ya zo nan Allah ka biya bukatunsa, duk wanda ya zo nan Allah ka sa ya dace. Kalma ɗaya zan rufe da ita akan shi Annabi Muhammad, ya gajeriya. An sani a Maka Annabi dan Maka ne, dan asalin Maka ne, dan gidan su Hashim ne. Sunan mahaifiyarsa sai da Amina, wacce ta haifi Amina mace Barratu. Mahaifin Amina Wahabi, mahaifin manzan Allah sai dai Abdullahi, wacce ta haife shi Binta, wanda ya haife shi Abdullahi, kakansa Abdulmutallib. Ran Litinin aka haife shi, Litinin aka haife, Litinin ya wafati, amma hakikansa tun ba Litinin din manzan Allah kuma yake. To haka shi Annabi yake. Ai zaka tafi da shari'a da hakika ne, sai ka sa tauhidi dole. In baka sa to a baya tafiya, sai ka sa tauhidi. Na ji ɗazu wani na maganar dan wani ma taɓa gayin wannan, ana cewa Annabi ya ce ummu abiha. To kalmar da aka faɗa, wacce ta haifi Abdullahi sunanta Binta, in baka sani baka shina. Da aka haifi Fadimatu Zaharau, ita ce yar autan manzon Allah, kuma ita ya bari a duniya ita kadai. Duk dan manzon Allah ya fati, mace ko namiji, ita kadai ya bari. Duk jikan manzon Allah ya fati, jikanta ne kawai yi saura. Umma Hassan, Husainu, Umma Ruqayya, Zainab, Muhsinu bari akai. Wayannan su ne yanta guda shida, uku maza uku mata. Annabi bai ba kowa a duniya ba sai ita. Shi sa akan faɗarta. To lokacin da aka haife ta sai ya ce, Amina, wace ce ta haifi mahaifina? Ice Binta. Ice na samu ummu abiha, babar babana. Shikenan ba karatun ga yana cikin Anwarul Muhammadiyya, ko ka duba Mawahibul Ladunniya. Ai ba wani kamar kai ne yanzu kana neman albarka misali, sai aka yi mai ka ce, baba, ya sunan babarka? Sai ya ce wance. Sai ka ce, baba, na samu ummu abiha, babar babana. Me laifin wannan? Wasu suke ɗauka wai kamar ta haifi babarsa, ba su gano karatun ba. Shi sa kullum ake so ka karanta ko kai tambaya. Mai tambaya baya bata. Shi sa Aba Jahal ibn Hisham da Utbatu dan Rabi'a da Umayyah dan Halbi da Walid ibn Mughira da Asi dan Wa'il da Shajjaru da Abdullahi bin Kami'a da Uqbatu ibn Abi Mu'ayt. A gidan su manzo Allah akwai Abu Lahab. Ka san duk Qur'ani kaf tun daga Alifin zuwa sinun. Allah bai kiran kowa Qur'ani ya tsine ma ba a zamanin manzo Allah sai Abu Lahab, shi kadai aka faɗi sunansa. Ko ta sa wa'annan sai suke cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai kaza, akwai kaza. Kai, kafiran nan suka ce Annabi kana cewa lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, lahu ma fi samawati, Allahu nuru samawati. Kace ya kake ta faɗa sai ka ce wai sama da ƙasa na Allah ne, haka ne? Ce gaskiya ne. Suka ce to ku ƙyale, za mu kure shi. Rannan manzo Allah ina farin abu dai farin maka, sai ga su su biyar sun to suka ce yawwa, dan wajen Abdullahi jikan Hashimawa, ka ce sama da ƙasa ta Allah ce? Yace gaskiya ne. Yau za mu tabbatar ta Allah ce ko faɗa ka. Ice akan me? Suka ce kalli sama. Ice ba sai na ɗaya kai ba, na kalle ta. Suka ce a kalli ce, na kalla. Ka ganta tar? Ice na gani. To in dai sama ta Allah ce, ka ce muna so yi mana ruwan sama ba hadari, ba girgije, ba tsawa, ba walƙiya, zu kawai za mu ji ruwa ya sauko. In mun ji wannan mun yadda sama ta sace, ƙasa ta sace. Amma mun ga hadari, ice ai da ma hadari alama ce, Allah baya zalunci, zai haɗo hadari a ce mai kaya ya ɗeba kayansa dan ku gyara. Allah yake wannan hadari. Suka ce to kai mu gani. Ƙarshen mu'amala yace to tunda kun ga Jibrilu zai zo za mu. Suka ce ba inda za ka sai Allah ya ruwan ba hadari, ina za ka je? Ka ce ta sace, kuma ina za ka tafi? Sai ce ai zai yi da. Suka ce to yayi mu gani. Ƙarshen mu'amala dai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ana cikin wannan kalma kawai sai aka ji ɗan yayyafin ruwa kaɗan. Jibrilu sai zo, Allah ya ce za a yi ruwan ba haddari, ba tsawa, ba walƙiya, ba iska, duk wanda bai zo ƙofar gidanka ba Allah ya ce sai hallaka. Sai manzo Allah ce Aba Jahal, ga Jibrilu ya zo, Allah ce za a yi ruwan amma fa duk wanda bai zo gidana ba sai hallaka. Aba Jahal ce lalle za a hallaka da yawa, ba inda za mu je daga nan. Ba shi kenan ba, ruwa ya fara yayyafi. Ya ce to ni zan tafi, ga ruwa nan ya to kankace mai, sai ga ruwa kwal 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 kwal, tas tas tas. Ita bi ije ƙofar gida, ya kira Abubakar Siddiqu da Umar bin Khattab da Abu Talha, suka zauna. Ana ruwan, Annabi yana kan buzu, sun ƙawanya, ruwan bai taɓa annaba ko jikinsu. Ruwa ikai ruwa ika masu iyanan izo iyanan. Utubatu dan Rabi'a ce to Aba Jahal, ka san fa mutumin yana da gaskiya, kawai kare tashi muke, mu je mu bi shi, kaga in ba bi shi ba ruwan nan cin mu zai. Sai ce ni ba na neman alfarma, ku ku je. Suka ce Umar ya zo mu tafi. Aka tafi gaba ɗaya, aka ba Aba Jahal da Asi dan Wa'il yaransa ne da Shajaru. Suka ce mai gida, ruwan nan fa ya fara kama ƙirji ba, kar a zo a samu matsala. Sai ce kun ga, kai ka riƙe hannuna na dama, kai ka riƙe, kuna ja na ina dage haku kai ni gaban. Suka ce to zo mu haka da eh wai ai da aka dagewa ana jansa ana ganin sa. Utubati ce to ga zancen manzo Allah na yazo, kaga dai bai imani ba. Aka kashi gaban, sai manzo Allah ce kowa ya zo. Aba Jahal ce ka gani ba maganar ka ce ta sa na zo ba, ba ja ni kuma. Suka ce ja shi muka yi, ja shi aka yi. To yan uwa, Allah ya saka da alheri. اللهم يا دائم البقاء، يا سميع الدعاء، يا واسع العطاء، يا رحمة الضعفاء، يا رافع السماء، يا سريع الجزاء، يا عظيم الثناء، يا قديم السماء، يا كثير الرفاء، يا لطيف لما شاء، يا محمود، يا معبود، يا مشكور، يا مذكور، يا معروف، يا ميسر، يا عزيز، يا رحيم. Duk wanda ya zo nan Allah ka faranta mai, wanne shi ne wannan Allah ya saka mata alheri, Allah ka biya bukatunsa, Allah ka faranta mai, iyayen su rasu Allah ka musu rama, in suna tare Allah ka raba lafiya. Alfarma Annabi alaihi salatu wasalam. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu
Allahu akbar, Allahu akbar.
To alhamdulillah, mun saurari Sheikh Malam Ubala Adakawa. Kun ji yadda aka yi abin cap cap da mai. Allah ya saka masa da alkhairi. Ƙirjin ne a cike.